La famille, vive CNSP. Na rantse da Allah, CNSP ta yi na yankin Sahel. Hey! In kana jin ana AES, to wallahi in kai ba za ka yin wani abu ba, ya addu'a ko ka ja bakin kai shiru. Yanzu ka diba ƙungiyoyin 'yan ta'adda ga sanan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu cikin bidiyon, muna ɗauke da update masu yawa. Da farko za mu fara da update da yake nuna cewa 'yan ta'addan Mali, yayin da suke kan hanyar su ta abin da suka saba yi na ɓarna, mai ya yanke musu a hanya, inda za ku ga gasu nan suna tura ababen hawansu da hannunsu. Idan kuma kuka koma har ila yau ƙasar Mali ɗin, za ku ga yadda aka samu ci gaba ta ɓangaren tsaro, ta inda direbobin da suke ɗauko dakon mai a cikin manyan motoci na dakon mai, za ku ga sun samu kariyar sojoji har ta saman jiragen sama har ta ƙasa. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, muna ɗauke da update masu yawa wanda suka shafi Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashe. Za mu kawo muku rahoto daga kan wato Ali Suwaga da sauran 'yan gwagwarmaya na Najeriya da Nijar baki ɗaya. Ku dai kawai ku biyo mu domin ganin abin da muke ɗauke da su. Kawai ku mana like a wannan bidiyo, sannan ku mana sharing. Mun gode, mu fara da wannan.
Yankin Sahel. In kana jin ana AES, to wallahi in kai ba za ka yin wani abu ba, ya addu'a ko ka ja bakin kai shiru. Yanzu ka diba ƙungiyoyin 'yan ta'adda ga sanan nan a nan yankin Mali nan na haka diba 'yan ta'adda da suka jan moto da ƙasar nan, abin da ya sa matsalan mai ci, mai da ruwan sha, sun samu matsalan mai na, shi yasa dole dole na yanzu su ja moto da ƙasa. Wannan ta'addanci da kuke ganin nan a da ya yi ƙarfi. Na rantse da Allah, mai ne ake ba su da ƙarfi, ana ba su kayan yaƙi. To yanzu da ta kai inda Assimi Goïta ya sa duka sojoji a cikin dazuzzukan nan, duk wani sansani nasu ana rushe shi. Duk inda sun ka sansani sai an zaka a rushe wannan wurin. Shi ne wai sai ka ji mutum ya zaka shi na faɗin wata magana kan yankin Sahel. In ba za ka yi ku faɗin alheri ba, ja bakin kai shiru. Vive CNSP, la famille, ku ci gaba da share. Duk abin da sa ka ga ɗan ta'adda shina yi, to ya samu wuri na, ya samu ɗarmin gindi. Yau inda a ce bai samu ɗarmin gindi ba, bai zamanto shi ci gaba da abubuwan da yake yi ba. Ku ci gaba da share, la famille. Wallahi duk abin da kake ganin terrorist suna yi, wallahi sun samu wuri. Yanzu ka diba dangance da mai da Mali take ɗauka. A lokacin fa, bari ma in ƙara maimaita, a lokacin duk lokacin da Mali ta ɗauko mai, za ka gani fa ba za a ƙaro da shi ba, sai ka ga an tattare waɗannan motoci ana ƙona su. Amma yau Mali da ta shirya, da sun ka san da yanzu Mali ba kawar data ba. Sun san da yanzu Mali ta zamanto musu kabari. Wallahi sai Mali ta ɗauko manta ta kawo ba tare da ta ga wani abu, ta sun samu matsala kan wani abu ba. Yanzu ka diba gani da jirgi sojawa ƙasa, akwai jirgi kuma sama. Me ke sa wannan? Saboda tsaro da jajircewa da son 'yan ƙasa kuma da kan haɗin 'yan ƙasa. Na rantse da Allah, yau a ce duk lokacin da ka ga shugaba yana kiran 'yan ƙasa su haɗe kansu, to wallahi ai ƙoƙarin haɗe kan nan. Don ko wani abu ya zaka, ba za a taɓa yin samun nasara kan wannan ba. Menene kake ganin ana samun matsaloli yawanci? Rashin kan haɗin kai na. Yau da ya zamanto 'yan ƙasa sun haɗe kansu, ina ba za a taɓa samun wannan ba. Insha Allah, vive CNSP, muna nan kuma Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da share.
Allah! Allah!
Aujourd'hui aussi, c'est
Allah! Allah!
Ai mutanen ga kamata a ce kun bari. Kuna shigowa ana kama ku, ku bari.
Maciyata sun gaza tuba. La famille, wannan ita ce ƙwayar da an kama a jihar Tawa. Ka diba mutanen ga, duk dubarun da sun kai su shigo dai da ƙwaya cikin Nijar, kama su na akai. Duk wata dubara tasu sun kace su yi ta kama su na akai. Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ko gobe idan sun ka kama irin waɗanda su ci gaba da kama su kuma a kowane ƙwaya komi ba a yi. Hakan na ake so. Aikin ku na gudanawa kuma aikin ku na ci gaba ko da yaushe. Wallahi kowane ɗan ƙasa ya ci gaba da addu'a. Duk wani shege makiri wanda zai zakko ya cutar da al'ummarmu, ya cutar da matasa. Wallahi Allah sa a kama shege. Abin da muke so kenan. Ƴan ƙwaya ga ku bari haka nan da ku bar shigowa maciyata. Ku bari. Kun ku shigo kama kuna kai. Maciyatan banza da ko rinci dai sai kun yi kuɗi dai ta ƙwaya. Duk kun sha hawa ku bari haka nan da. Maciyata. Dukkan duk wani soja, police, ɗan sanda, duk Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Insha Allah. Masha Allah, abin da muka daɗe muna jira ce nan, kuma abin da muke son AES ta yi. La famille, ku yi sharing dukkan ku gaba ɗaya. Burkina Faso ta yanke alaƙarta da Faransa. Ambassadeur wanda a cikin na Faransa wanda a cikin Burkina Faso zai tattara kayan shi koma Faransa. Kamar yadda an kai Niger. Niger ta yanke alaƙarta da Faransa, babu ambassadeur ɗin Faransa a Niger. To haka yanzu Burkina Faso ta yanke alaƙarta gaba ɗaya da Faransa. Vive le Burkina Faso, vive le général Ibrahim Traoré. Na rantse da Allah, abin da AES take yi, wallahi muna jin daɗi, la famille. Yanzu duk da dai Mali, duk da dai mun sa dai, muna sa da rai, insha Allah, kamar yadda Niger da Burkina sun kai, Mali ta yanke alaƙar ta da Faransa, haka nan muna nan muna jira, kuma insha Allah Mali sai ta yi. Wallahi. Kun ga kamar yadda duk yadda Burkina Faso ta yanke alaƙar ta da Faransa, Niger ta yanke alaƙar ta da Faransa. Ita Faransa na san yalla da an kai mata hakan ga nuhinta ta koro 'yan Nijar waɗanda a cikin Faransa. Duk sai sun gane kuransu. Na rantse da Allah. Ku ci gaba da share la famille. Babanmu General Tiani yake cewa sannu sannu ba ta hana tayya. Duk da ko da yaushe muna maimaita haka. Kuma duk inda mun ga sun ka je da shi da Toumba da General Salifou Mody, to wallahi idan an tai can sai an bar saƙo, kuma saƙo sai ya zo. Masha Allah, gashin kuna gani. Ko da yaushe muna alfahari da su, kuma ko da yaushe muna musu addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. La famille, vive le Niger, c'est très très urgent. Na rantse da Allah, ziyarar Salifou Mody a Tillabéri, ziyara ta yi kyau. Duk inda shugabanninmu suke ta yi ziyara, wallahi hausinta yana su gani inda ke buƙatar kaya. Sojoji waɗanda suke buƙatar kayan yaƙi, waɗanda suke buƙatar kayayyaki. Domin sojojin nan, wallahi, yadda ake so, yadda muke son a ba su kayan yaƙi. Saboda ɗan ta'adda ko ya yi kaɗan ba zai taɓa raina sojan Nijar ba. Kuma muna alfahari da su. Duk sojojin namu su ma ana Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma Allah ya aza saman kan maƙiya. La famille, ku ci gaba da share la famille. Wallahi muna alfahari da shugabanninmu. Bari mu ƙara ma wata magana da baka sani ba. Ita Nijar da kake gani ba kamar da ce ba. Nijar ko civil ɗaya an ka ƙyale ka da su, wallahi sai jikinka ya gaya ma, musamman sojawa. Ka ce yanzu in kun lura da in kun ka kawo hari, sojawa suna haɗe kai tare da civil. Alhamdulillah, mun gode ma Allah tunda civil sun ka gane suna kama mu sojawa ta kan wannan ɓangare. Kaji? Amfanin ku idan kun kawo hari, ƙara a kashe ku, a tai can dukkan ku a gina rami guda duk a sa ku. Wannan shine amfanin ku daga yanzu.
Nijar, ko da yaushe muna faɗi haka, Nijar wurin shigowa ce amma ba wurin hita ba. Kar ka ga dan kai wata ɗamara ta ka zaka ka sa waɗansu shagun madubbai naka. Na rance da Allah, duk wata barazana taka ba za ka iya mawai su kai barazana kana yi dibin civil su tsorata. Wallahi civil ba su tsorata ta kan haka nan. Ta nan na maka godiya da Ubangiji. In kai wawa na, in kai dabba na, ka sani Nijar ta wuce wannan lokaci. Kana ji, ko da yaushe muna gaya maka kiyaye sakare.
Malam, baka burge mu ba, ba iya aiki ya kamata ka ajiye ba. Har in dai ka san ka taba zuwa haji ko umara, so wannan ibadan naka bai karɓu ba, saboda akwai yan ɗarika a wurin. Sannan har idan tun daga lokacin da ka dawo baka sake wata kalmar shahada da niyyar cewa ka je ka yi wannan haji da umaran da yan ɗarika ba, kaga kenan ibadar ka bata karɓu ba tun wannan lokacin har zuwa yanzu. Wato jama'a, abin da ya faru, wannan malamin wai ya ajiye mukaminsa a wata makaranta wanda yake jagorantar limanci, saboda an ba wa yan ɗarika fili su gina masallaci domin su dinga zikiri da wazifa kamar yadda suka saba yi wa manzon Allah. Wato jama'a, yan uwana musulmai da Christian, kun ga irin waɗannan mutanen, diran da Allah ya ba su mabiya suka ware suka buɗe group nasu, ba ƙaramin yan ta'adda za a yi ba. Har in dai zai iya kallon mai cewa la ilaha illallah dan uwan shi musulmi, sannan mai zikiri, mai ibada, mai zakka, mai umara, mai zuwa haji, mai sadaka, mai yin duk abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa, dan kawai sun samu bambancin ra'ayi ya kira shi kafiri, sannan ya matsa daga inda yake. To ina ga wanda yake Christian in ba sa addini ɗaya? Ina ga wanda yake kafiri wanda bai da addini shi ko kaɗan? Ya kuke gani idan wannan ya samu guri, ya samu space, wani irin ta'addanci zai yi? Ku sa a ƙwaƙwalwarku, wannan fa dan uwan shi musulmi ne, ba abin da ba sa yi tare, kawai bambancin aƙida ne. Kamar yanzu a misali a ce wannan yana Catholic, wannan yana Jehovah Witness, kawai bambancin kenan. Kaga duk Christian ne, duk Bible ɗaya suke karantawa, amma kawai wannan ya kowa da inda ya fi ƙarfi a kai. To mu ma haka ne, wannan wai yana ɗarika, wannan yana Izala, wannan yana Shi'a, amma wai kun ji wai saboda an ba mu wasu fili su yi masallacin su, shine wai ya ajiye mukaminsa. Kun ga kenan wannan yana da space, iya da dama zai iya buɗe ƙungiyar ta'addanci. Ya kamata a maida hankali akan irin waɗannan, a zuba musu ido, a sa DSS su dinga monitoring irin waɗannan mutanen. Wannan shine, Allah sa mu dace.
Jama'a, don Allah mu saurari waɗannan mutanen, mu saurare su tukunna.
Zamfara. Kusan lokaci ɗaya kuɗin da ake maganan ya ware ya fi biliyan 10 wajen adadin local government ɗin da ake da shi, kowace local government a siyo mota ta yaƙi don tunkarar matsalar tsaro. Wajen kusan biliyan 14 kowace motar yaƙi da za a siyo don faɗa da harkar ta'addancin nan ta kai biliyan 100, ya ware kuɗi kusan biliyan 14. Abu na biyu, yana daga cikin waɗanda ni na sani ta hanyar mutanen da saƙon ke zuwa mu. Duk mutumin da kaga yana da dukiya yana taharri kirdadin lokaci ne bari ya ƙoƙarin ya fitar da zakka, kuma adadi na mutanen da ake ba zakkan yana da yawa, saƙon yana iso maka. Kai ka san dukiyar da ba ta hanyar Allah aka tara ta ba, galibi bai ita bai tunanin zakka. To yana cikin mutanen da wallahi a 'yan siyasa wanda suka rage muke iya ba da shaida ta hanyar mutanen da ake ba zakka, kuma wallahi in za a ba su kuɗin ƙwarai ake ba su a kowace shekara. Sannan abu na ƙarshe, za ka ga cewa a nan ƙasar ban san wani ɗan siyasa da yake cire kuɗinsa ba, zunzurutun kuɗi, ya sai abinci don taimakon bayan Allah a munasabobi da dama. Abin da yake za ka samu ko gwamnatin wata jiha ba ta iya wajen taimakon mutane. Kaga wannan
Aka ce wallahi tallahi wannan bidiyon da kai akan Abdul Aziz Yari, wallahi tallahi naira ba a baka ba, wallahi ba saka an kai ba, wallahi ba kwangila ta an ka baka ba. Ka rantse da Allah ka ce wallahi ba kwangila an ka baka ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laula in sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Ce laula, da dai a ce, in sami'tumuhu, yayin da suka ji labarin da ake yadawa ga masu imani, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, da mu'mine maza da mu'mine mata, su mai imani, shi mumini duk lokacin da aka faɗi zance akan wani dan uwa nai ba yadda zai yi ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in tana nan, shi wannan dan Bello matsayin fasiki yake, matsayin fasiki yake wannan.
Jama'a, kamar yadda kuke ji, wayannan mutanen wai a sunan su na malamai, ba 'yan siyasa ba suka fito suke wannan magana. Tabbas dole ɗan Bello ya karaya. Bai kamata a ce akwai ragowar wani wanda ma zai yi arewa gwagwarmaya in dai ana irin haka ba. Wayannan ba wai malamai ne wanda ake tunanin sun sani ba, ba sa daga cikin wai 'yan cikin 'yan gwagwarmayar siyasa ko kuma 'yan cikin 'yan barandar siyasa ko kuma masu tallata wani a siyasa. Banda na gefe, abin da nake so al'umma su sani shine Yau idan ka zaɓi shugaban ƙasa, gwamna, senate, ɗan majalisa, ciyaman ko ma wane ne shi, ba fa alfarma ba ne ba idan ya riƙe gaskiya har ya sauka bai yi ma sata ba, bai ci amanar ka ba, kuma yana taimakon ka, ba alfarma ka yi maka ba, domin abin da ka zaɓe shi maka kenan. Abin da ba mu gane ba kenan arewa, wai an zo ana cewa wai ɗan Bello wai zai ɓata wa Abdulaziz Yari suna, shehi shehi suke ce mai ko zai ɓata wa shehi suna. Ku ne za ku fito ku kare shehi? Shehi da aka zarge shi ya fito ya kare kansa mana. Yau shi shehin da kansa ya fito, shi ai sunansa aka bata ba naku ba. Ya fito da kansa ya ce wannan abin da ɗan Bello ya mai, ya zarge shi ba daidai ba, kuma zai bi haƙƙin kansa, ma'ana zai claiming damage na abin da ya mai na ɓata suna. Shine za mu tabbatar da ɗan Bello ƙarya ya mai, amma ba ku ku fito kuna ihu kuna cewa an ɓata mai suna kuma shi bai ce komai ba. Yanzu idan har ba za mu tilasta bincike akan dukkanin zargi da aka yi ba, a bincika gaskiya ta fita, to ba bayan da za a yi ƙasar nan ta sanja, bayan da za a daina ta'addanci, kuma bayan da za a samu shugabanni na gari. Domin kuwa idan har ya kasance mutum zai sata, wasu su fito su bashi kariya saboda ya sai musu mota wata ran, ko ya taɓa ba su 100,000 ko 200, ko yana ba su zakka, ko yana yi musu wani abu, wannan abin da ya taɓa musu a rayuwa shi suka tunawa su fito su bashi kariya. Ba sa duba da irin dubunnan jama'a, miliyoyin jama'a da ba su samu irin wannan damar ba ta ƙarƙashin sa, wayanda su gaba ɗaya a irin mulkin sa wahala suka sha, wasu ma kashe musu iyaye aka yi, wasu ma abubuwa daban-daban ne. To ba bayan da za a sami gyara. Ku bar shi ya fito da kansa ya ce an mai sharri, ya bayar da hujjoji a bincike tsakanin shi da ɗan Bello, sai a ga wane yawa wani sharri. Idan har shi ɗan Bello ya mai sharri, to mu ba a bayan gaskiya muke, sai a fito a hukunta ɗan Bello, domin ɗan Bello bai kyauta ba. Amma idan har ɗan Bello ya faɗi gaskiya, to shi ma a hukunta shi. Kuna fakewa da riga addini ko kuma wani mutumin kirki ne ko ya taɓa kaza, wai ku zo ku wasu 'yan tsirari 'yan kaɗan ku ce wai za ku kai arewa. Arewa, wai mutane da aka taɓa wani 100,000 ma aka taɓa bashi mai bi a mulkin, amma ya fito yana ihu saboda a'a kawai wanda ya yi wannan magana shi bai taɓa baka ko sisi ba. To wallahi idan har ba mu canza wannan tunanin namu ba, wallahi idan har ba mu canza, ƙasar nan ba za ta taɓa ci gaba ba. Ban taɓa tunanin akwai ragowar irin waɗannan mutanen a arewacin Najeriya ba. Siyasa ta rufe mana ido da son zuciya. Wa ya gaya muku alfarma gwamnati ta muku in ta muku abin da ya dace har ta mulkin da ta sauka ba ta muku abin da bai dace ba? Ai abin da dama kuka zaɓi da ta yi kenan. Kenan kun sa wa ma rayukan ku kawai in kuka zaɓi gwamnati kuna so ku ga akasin daidai, shi yasa idan gwamnati ta yi daidai kuke ganin kawai ta muku alfarma. To ya kamata gaskiya mu canza tunaninmu. Dan Bello, ka ci gaba da tafka kowa, duk wanda ya tsallako zai zo ya yi maka maganganun banza, insha Allah mu za mu ji da shi ta nan. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma muna nan za mu fara tsare-tsaren yadda za mu tilasta dukkanin lokacin da aka yi zargi a yi bincike. Idan shara aka yi wa mutum, to ya ɗauki mataki. Idan kuma ya tabbata gaskiya ne, a ɗauki mataki akan shi, domin mu gyaran ƙasar ne a gaban mu. Ba zai yiwu ba akan wasu 'yan tsirari da son zuciyarsu kawai a zo a yi tarkita mana ƙasa, a rasa gane gabanta da bayanta. Allah ya ce.
Akwai wani abu da yake nema ya faru tsakanin malaman Izala da Malam Masussuka, wanda har an kai takardar gargaɗi zuwa ga Malam Masussuka cewa idan bai daina sukar Izala ko malaman Izala ba, to za a ɗauki mataki na kotu. Ina tsammanin lauyoyin ƙungiyar Izala su suka rubuta masa takardar ma. To, me yasa wannan abin ya dame mu? Abin da yasa ya dame mu, muna tsoron me zai zo bayan wannan. Don lura da dokokin Najeriya da yadda shari'a take gudana a kotunan Najeriya, babu wata kotu da za ta iya kama Masussuka a kan laifin ya soki ko ya zagi malaman ƙungiyar Izala. Ni dai abin da nake hange kenan. Za a je a yi ta turanci, lauyoyi su yi ta turanci, iyakaci kenan. Don haka matsalar ba ta kotu ba ce. Idan kotu ta kasa yin wani abu a kai, me kuma zai biyo baya shine abin da muke tsoro. To in ku haka ne, ina mafita? Mafita ita ce mu ba da shawara ma malamai a dawo kan abin nan da muke kira zuwa gare shi. A yi haƙuri da juna, a haɗa kai, a zauna lafiya, a daina sukan wani ko zagin wani. Bayan da za a yi a yanzu wani malamin da da yana sukan wasu malamai wajen aƙidar shi, Da mai rai da wanda ya mutu. Sannan kuma yanzu shi ya zo ya ce shi shafaffe da mai ne, na gwal ne shi, ba za a soke shi ba. Wannan ba adalci ba ne. Idan ni malami ne sai na jaza wa kaina, da ni da mabiyana za mu iya kiran sunan wani malami da yake waje daga cikinmu, mu soke shi, mu ɓata shi, mu ci zarafinsa, har ma mu kai ga wanda ba mu yi zamani da shi ba, sa'an kakan kakan kakanmu na biyar, mu ɗauko shi mu ce tunda mun saba da shi, to za mu gaya mar baƙaƙen maganganu, za mu ci zarafin shi, za mu zage shi, za mu kai shi wuta da sauran irin wannan. Kowa ya san abin da yake faruwa, ba sai an tsaya ana kama suna ba. Mun san yadda ake kama sunan shehunnai irin su Sheikh Ibrahim Inyas, irin su Sheikh Ahmadu Tijjani, a zazzage su. Mun san yadda ake yaro ƙarami zai kama sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zazzage shi. Don haka idan ku kuna yi, to kar ku ce bai yasa za a muku. Adalci kenan. Idan muna so mu gyara da'awa, to shikenan, kowa ya zo ya karantar da abin da ya yi imani da shi ba tare da ya soki na wani ba. Mu yi haƙuri mu fuskanci abin da yake gabanmu. Wannan shine maganin wannan abin. Bil jumlati, abin da nake faɗa shine, mu da muka fara, na ce mu dan ina cikin a kana iya sa ni ko a cikin 'yan Izala, in ka cire ni ma ba komai, ko ka sa ni a cikin Ahlus Sunna, in ka cire ni ma ba komai. Amma ina ganin cewa kila kafin a haife ka ni dan Izala ne, ko kan kai wayo, kuma na ba da gudunmawa mai tsoka wajen aikin ƙungiyar Izala. Da haka mu ɗin nan mu muka fara mu kira waɗanda ba su da rai suna da mabiya, ɗimbin mabiya, mu zage su, mu ɓace su, mu kai su wuta. To yanzu an zo an juyo ta kanmu. Yanda su suka yi haƙuri shekara 30 ko 40, to mu ma mu yi haƙuri. Ɗaya kenan. Ko kuma a'a, mu yi kira ga mabiyanmu, shugabanninmu, shugabannin ƙungiyar Izala, su su daina tukun, kar su kama sunan wani, kawai su karantar da addini, sannan su yi kira zuwa ga mabiyansu cewa kada wani ya sake kiran sunan wani, kada wani ya sake ɓacin wani malami. Kawai fassara aƙidarka, ka bayyana cewa ga abin da ya kamata a yi mai kyau, ga mara kyau, ba tare da ka kama sunan wani ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wanda ya ji haushi ya yi haƙuri.
To wannan kenan. Idan muka koma ɓangaren jaridu, muna da abin da za mu rawaito da yawa a Najeriya, Nijar da sauransu. Bari mu fara da Najeriya. Wannan hoto da kuke gani, wannan ɗaya ne daga cikin malamai na ɓangaren Izala a Najeriya, wanda aka rawaito cewa wai ya daina limanci a wata jami'a sakamakon 'yan ɗariƙar Tijjaniya an ba su damar su gina masallaci wanda za su samu daman wato aiwatar da zikiri da wazifa a cikin wannan masallaci. Wato abin da yake faruwa asali shine, so da yawa akwai makarantu, jami'o'i wanda yake ana gudanar da duk wani abu da ya kamata a makarantun, wanda an ba wa kowa dama ya addinin shi. To amma wanda suke ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya suna haɗuwa da wani ƙalubale, inda sau da yawa a masallatai ana rashin ba su damar su yi zikiri ko wazifa a wannan guri da suke yi. Hakan ya sa suke samun matsaloli da makarantu, sakamakon kuma wannan abin yana faruwa ne mafi yawanci saboda shugabancin ana samun Izala suke yi a gurare daban-daban.
To wannan karan sai suka nema daga makaranta akan cewa tunda a masallatai da ke wannan gurin ba a ba su damar su yi zikiri da wazifa, to suna buƙata ba su dama su buɗe masallaci a matsayinsu na ɗalibai su ma da ke gurin 'yan ƙasa wanda suke da dama aka yarje musu, wanda za su gudanar da wato zikiri da wazifa a wannan gurin bayan sun yi sallah. To bayan sun nema daga wato masu kula da makaranta wanda suke da alaƙa da yarje musu hakan, sun ba su dama. Shine wannan malami ya ce ya sauka a muƙamin shi na limamin wannan guri saboda an ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya dama. Shi ma'ana yana baƙin cikin a ba su daman gina masallaci. To irin wannan ƙiyayya dai ta yi muni, Allah ya kiyaye mu da mummunar aƙida, Allah ka sa mu dace. Sai rahoto na gaba. Shi wannan rahoton yana cewa Oman, wato ƙasar Oman da Nijar sun tattauna kan ƙarfafa haɗin gwiwa tsakaninsu. Ministan harkokin wajen Oman, Sayyid Badr Al-Busaidi, ya karɓi wato kiran waya daga takwaransa na Nijar Bakari, inda suka tattauna kan damar haɗin gwiwa da ƙawance tsakanin ƙasashen guda biyu. A yayin tattaunawar, ministocin biyu sun jaddada aniyar ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da tattalin arziki, tare da amincewa da shirya wato ziyarce-ziyarce na juna da za su haɗa wato jami'an gwamnati da masu zaman kansu domin bunƙasa haɗin gwiwa da kare muradun wato bai ɗaya na Oman da Nijar. Za mu ga cewa Faransa ta yi Allah wadai da matakin Burkina Faso na yanke hulɗar diflomasiyya. Cikakken labari: Gwamnatin Faransa ta bayyana cewa ta karɓi matakin Burkina Faso na yanke hulɗa na diflomasiyya da ita cikin mamaki, tana mai cewa babu wata hujja mai ƙarfi da gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore ta gabatar wajen ɗaukar wannan mataki, wanda Paris ta bayyana a matsayin abin takaici. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta fitar, ta ce tana nazarin matakan da za ta ɗauka domin mayar da martani iri ɗaya ga gwamnatin Burkina Faso a matsayin martani ga wannan mataki na diflomasiyya. Nan ko idan muka matso gaba kaɗan, za mu ga cewa Majalisar Ministoci ta Nijar a zamanta na ranar Juma'a 26 ga watan Yuni shekara ta 2026 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, watan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ta amince da wasu muhimman matakai da suka shafi walwalar jama'a, lafiya, sufuri, muhalli da ayyukan raya ƙasa. Daga cikin manyan watan shawarwarin da aka cimma akwai ƙarin alawus ga masu aikin sa-kai da ƙaddamar da sabon tsarin aikin sa-kai wato na kishin ƙasa, gyaran watan dokokin cibiyar binciken lafiya ta wato SAMES ko kuma ka ce CERMES, da kafa hukumar tsaro wato tsaron hanyoyi ta Nijar. Majalisar ta kuma amince da sabon kundin dokar ruwa, wato ware filaye domin ayyukan soja Da makamashi tare da waton duba manyan ayyukan raya ƙasa da suka haɗa da samar da wuta, gyaran hanyoyi, tallafin abinci, kiwon lafiya da ilimi. Gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan matakai na daga cikin ƙoƙarin inganta rayuwar al'umma da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Wannan kenan. Har ila yau za mu ga cewa Majalisar Ministoci ta duba manyan ayyukan wato raya ƙasa. Majalisar Ministoci ta saurari rahotanni kan wasu manyan ayyuka da suka shafi raya ƙasa da suka haɗa da gyaran ƙanana da manyan kwazazzabai da kuma magudanan ruwa a jihohi da dama.